Shin Annabi sallallahu alaihi wasallama mutuwar dai, shin mutuwa ce ta cuta, ta rashin lafiya, ta salin alin, ko a'a waɗansu ne suka kashe shi? Har yanzu a karatunmu na Umdatul Ahkam, har yanzu muna cikin babu suwak. Akwai hadisin da muka tsaya kansa na ƙarshe, shine hadisin Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta. Duk da mun karanta shi a gurguje, a yi haƙuri zan dawo baya kan hadisin, domin akwai abubuwan da nake son fitar uku ko huɗu a cikin hadisin, amma na wuce shi a wancan lokacin saboda yanayin sauri kan na tare mutane, saboda yanayin lokaci, kuma ga hadari ya haɗu. Da farko a cikin wannan babi, wannan hadisin shine hadisi na uku a cikin wannan babi, wanda yake an karɓo ne daga, kamar yadda muka karanta wancan satin, an karɓo ne daga Nana Aisha, Allah ya kare yadda gare ta. Nana Aisha ɗaya ce daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan ita kanta, kamar yadda a cikin hadisin yayi nuni da 'yar gidan Abubakar Siddiq ce, kuma haka ne. Ita ce a jeri na matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ita ce ta uku. Domin bayan Nana Khadija, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya auri wata daga cikin matansa, kuma sannan sai ya zo ya auri ita Nana Aisha, Allah ya kare yadda a gare ta. Bayan wannan, Nana Aisha bata tsaya nan ba, ko kuma in ce tunda muna maganan aurenta ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri Nana Aisha tana yar shekara, ko an daura musu aure tana yar shekara 6 ko 7, ko tana yar shekara 7. Ta tare tana yar shekara 9. Wannan yasa makiyan musulunci da musulmai, makiyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, suke cewa wannan auren, suke zargin auren, saboda su daƙiƙai ne, tunaninsu irin na dabbobi ne. Sai suke kwatanta girman 'yan shekara 7 ta zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da girman 'yan shekara 7 ta zamanin su a yanzu, wanda ko shakka babu kowa ya sani, da musulmi da wanda ba musulmi ba, da wanda ma bai da addini, kowa ya sani irin yanayin jikin mutane waɗanda suke na shekara 500 da suka wuce ba ɗaya ba ce, ko in ce girman gangar jikinsu ba zai zama ɗaya da girman gangar jikinmu ba a yanzu. Domin ko waɗanda suka mutu ko suka wuce shekara 200 da suka wuce, in ka kalli takalmansu da irin yanayin rigarsu da tufafinsu, za ga cewa lallai ya ɗara namu girma. Ballantana ana maganar mutanen da suka yi shekara 1500 da wucewa, ko dubu da kusan 2000 da wucewa. Saboda haka in ana wannan maganar, ba za ka yi comparing da ‘yarka ‘yar shekara 7 ko ‘yar shekara 9 da Nana Aisha a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta tana shekara 7 ko 8 ba. Domin lokacin da Nana Aisha ta tare tana ‘yar shekara 9 a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko shakka babu ni na san tafi ‘yarka a yanzu ‘yar shekara 18 girma. Kuma ni na san lallai ta cancanci ta tare a wannan lokacin, don in bata cancanta ba, babu yadda za a yi ta tare a gidan annabta, a gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Abin da yasa na kawo wannan, har daga cikin musulmai, bara gurbin musulmai yan tasha, akwai waɗanda suke ganin in dai an yi wancan abin to lallai ba daidai ba ne ba. Duk wanda ya zargi Annabi da wancan, to in ma musulmi ne ya tabbatar ya bar musulunci, wallahi sai ya dawo. Saboda haka lallai masu wancan zargin ku sani, Nana Aisha a wancan lokacin girmanta ya kai, ta kai adadin shekarun da za ta iya zaman gidan aure a shekara 9 da ake ba da labari. A waɗannan shekarun ta tare a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bayan wannan, daga cikin falaloli nata, tana cikin jeri na manya-manyan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suka fi kowa rawaito hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ga su zan jero su a taƙaice, wataƙila in na yi kuskure, saboda haka sai a yafe ni a ciki. Na farko akwai Abu Huraira, wanda shi ya fi kowa rawaito hadisai. Hadisansa sun fi na kowa yawa, domin sun kai wajen 5,000 da wani abu kai tsaye. Bayan Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi, akwai Anas ɗan Malik. Anas ɗan Malik shi ke bi ma Abu Huraira wajen rawaito hadisai daga Annabi masu yawan gaske. Bayan Anas ɗan Malik akwai Abdullahi Ibn Umar. Abdullahi ɗan Umar, ko in ce akwai Abdullahi ɗan Abbas, domin shine na uku cikinsu. Bayan Abdullahi ɗan Abbas akwai Abdullahi ɗan Umar, shine na huɗu. Bayan Abdullahi ɗan Umar akwai Abdullahi ibn Mas'ud. Bayan Abdullahi ibn Mas'ud, ko kuma in ce bayan Abdullahi ɗan Umar, akwai ita na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, domin ita ce ta biyar. Bayan ita akwai mutum na shida, shine Abdullahi ibn Mas'ud. Shi ma yana cikin jerin sahabbai da aka samu aka rawaito hadisai, suka rawaito hadisai daga Annabi masu tarin yawa. Bayan shi akwai Abi Sa'id al-Khudri.
Shi ma lallai an samu hadisai masu tarin yawa a gurinsa kamar yadda aka samu a gurin waɗancan mutum shida, shine mutum na bakwai. To Nana Aisha, Allah ya ƙara da gare ta, tana cikin waɗancan jerin mutane. Bayan wannan, a cikin wannan hadisin da za mu karanta ko da muka karanta wancan satin, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati, ya bar duniya ne a tsakankanin kafaɗar Nana Aisha da ƙirjinta, yana kwance a wurin. Ko shakka babu, lallai zai zama cin fuska, lallai zai zama ba daidai ba a ce ka dinga zargin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya a hannu ko a ɗakin matar da take ba matar kirki ba. Lallai ko mahaifinka ne aka zargi mahaifiyarka da mutuniyar banza ce, lallai an ci mahaifinka fuska, kuma ita ma mahaifiyarka an ci fuskarta. Ballantana shugaban halitta, shugaban duniya da lahira, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya zargi Nana Aisha, duk wanda ya faɗi wata magana mai muni akan Nana Aisha, ko ya ƙi ko ya so, wannan maganar damirinta yana komawa ne kan shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan kuma ba daidai ba ne. Lallai mu sani Nana Aisha tana da falala ta musamman. Shi yasa nace zan dan dawo baya kan wannan maganar. Bayan wannan, Malai ya ci gaba da cewa qalat, Nana Aisha take cewa da kala Abdurrahman ibn Abi Bakar as-Siddiq, Abdurrahman dan Abi Bakar as-Siddiq ya shiga wajenta, ko in ce ya shiga wajen wa? Ya shiga alan Nabi sallallahu alaihi wasallama, ya shiga gurin Annabi, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Kaga Abdurrahman kanin Nana Aisha ne, sahabin Annabi ne, sannan babansa ma sahabi ne, shine Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda shi ya fara musulunta cikin maza manya lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da musulunci, sai Sayyidina Abubakar kenan. Saboda haka Abdurrahman ɗansa ne, kani ne ga Nana Aisha. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ciwon ajali, to lallai Abdurrahman ya shiga dan ya gaida Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma da ya shiga bai laifi ba, domin Nana Aisha muharramarsa ce, domin ‘yar uwarsa ce, yayarsa ce, uwa ɗaya uwa ɗaya. Nana Aisha ta ci gaba da cewa wa ana musnadatuhu ila sadari, a lokacin ni na kasance Annabi sallallahu alaihi wasallama yana jingine a jikin kirjina, ko yana jingina kirjina. Ma wa ma Abdurrahman suwakun ko siwakun radbun yastanna bihi. A tare da Abdurrahman ɗin nan da ya shigo, Nana Aisha ta ce akwai aswaki, domin dama babun aswaki muke. Yastanna bihi, yana yin aswaki da shi, yana goge bakinsa da shi. Shi Abdurrahman din ya shigo da aswaki, domin aswaki aiki ne na annabawa, aiki ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin Annabi na son aswaki, shi yasa su ma sahabbai suke son aswaki. To ya shigo da aswaki, yastanna bihi ko yastannu bihi, yana yin aswaki da shi. Da ya shigo a haka, fa abaddahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama basarahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya daga kai, ya miƙa ganinsa zuwa wannan aswaki din, yana kallon wannan aswakin, tunda baya da lafiya, ciwon ajali yayi kamari, ba zai iya magana ba. Saboda haka bayan an yi haka, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya daga kansa yana kallon aswakin nan, Nana Aisha sai take ci gaba da cewa fa akhadtu siwaka, tace sai na karbo wannan aswakin na hannun Abdurrahman, fa qadamtuhu. Nana Aisha tace sai na gutsire. Wasu malaman suka ce sai tace sai na gutsire inda Abdurrahman yake ci, sai na tattauna, ko kuma a'a, da na karɓo shi fa qadamtuhu, sai na tattauna ɗaya gurin da Abdurrahman ba nan yake tattaunawa ba, shine fa qadamtuhu. Fa tayyabtuhu ko wa tayyabtuhu, saboda haka sai na tsarkake shi. Wasu malaman suka ce Nana Aisha ta ce wa tayyabtuhu ɗin nan sai na sa masa turare ko sai na wanke shi kal da ruwa mai tsafta, ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ji daɗin yin aswaki da wannan aswaki din, shine fa tayyabtuhu. Bayan ta tsarkake shi, thumma dafa'atuhu ila annabi sallallahu alaihi wasallam, ila annabi sallallahu alaihi wasallama fastanna bi. Saboda haka sai na gabatar da aswakin zuwa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, fastanna bihi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba ko ya ci gaba da kankare baki da shi. Ta ce fa ma ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yastanna istinanan ahsana min. Ta ce ban taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi aswaki ko ya kankare baki mai kyau irin wannan kankare bakin da yayi a wannan lokacin ba, ko irin wannan kankare bakin ba. Ta ce ban taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi haka ba. Fama da an fara ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya gama wannan aswaki din, gamawarsa ke da wuya, rafa yadahu, sai ya daga hannunsa. Gama aswakin ke da wuya, rafa yadahu au isba'ahu, shakkun rawi, kamar yadda na faɗa, ya daga hannayensa ko kuma ya daga ƴan yatsunsa, an samu shakka ko Wanda ya rawaito hadisin ya samu shakka a nan gurin. Shin an ce ko Nana Aisha ta ce annabi ya ɗaga hannunsa ne, ko kuma ta ce ya ɗaga 'yan yatsunsa? To dan amana ta ilimi, saboda haka shi yasa ya kawo duka guda biyu. Rafa'a yadahu aw isba'ahu, ya ɗaga 'yan yatsunsa ne ko duka ɗaya ne? Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ɗaga ime, sai ya ɗaga hannayensa ko sai ya ɗaga 'yan yatsunsa sama. Sun maƙala, sannan sai annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa fir rafiqil a'la. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce cikin guri maɗaukaki, gurin inda ake kai ran bayi saman sama kenan. Domin Allah subhanahu wata'ala cikin Alkur'ani ya ce innal abrara lafi illiyin wama adraka ma illiyuna kitabun marqum yashhaduhu almuqarrabun. To nan fir rafiqil a'la ɗin nan shine can al-illiyun ko shine illiyin din a can gurin. Sannan fir rafiqil a'la, kamar yadda ya zo a wani sharhi na wannan hadisin da malamai suka yi, shine can inda Allah yake cewa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa, ar-rafiqil a'la kenan. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama sai yake cewa mala'ikan mutuwa, in ka ɗau raina a kai shi rafiqil a'la, guri maɗaukaki. An gane ai. Thumma qubi alaihi, sannan annabi sallallahu alaihi wasallama sai yayi wafati, sai ya bar duniya. Wa kanat taqulu, Nana Aisha ta kasance tana cewa mata annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya baina haqinati wa zaqinati, tsakanin wuyana ko tsakanin wuyan da ke tsakanin kafaɗata da kirjina. A nan annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwanta ya bar duniya. Ya kai dan uwa, na sani ka sani yadda Allah subhanahu wata'ala yake ji da annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba a yi wata halitta da Allah subhanahu wata'ala yake takama yake ji da ita kamar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba. A haka babu yadda zai Allah subhanahu wata'ala ya yadda abin da yake ji da shi ya ajiye shi a gurin da yake kazamun guri, ya karɓi ransa a inda bai kamata a karɓi ran duk wani mutumin kirki a gurin ba, shine gurin Nana Aisha. Lallai wannan shi yake nuna cewa lallai Nana Aisha mutuniyar kirki ce, Allah ya yarda da ita. Lallai ta yi fice wajen duk waɗanda suke ganin tana da wani aibi, lallai ta yi fice, ba ta da aibi, Allah ya wanke ta fes. Ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba, mutuniyar arziki ce. Duk wanda ya zarge ta da wani abu, Qur'ani ya ƙaryata. Saboda haka bayan Nana Aisha ta ce ta faɗi wannan, ta ce mata baina haƙinati wa zaƙinati, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bar duniya tsakankanin kafaɗata ko ƙashin da ke wuyana da ƙirjina. Bayan wannan sai malam ya ci gaba da cewa wa fi lafzin, a wani lafazin daban take cewa fara'aituhu yanzuru ilaihi, tace sai na ga ya daga kai, fara'aituhu sai na gan shi yana ko ya daga kai yana yanzuru ilaihi yana kallon sa, sai na ga ya daga kai, sai na ga annabi din ya daga kai yana kallon, yanzuru ilaihi yana kallon shi wannan aswaki din. Wa arabtu annahu yuhibbu siwaka, tace dama kuma na san shi annabi na san aswaki tun a baya. To tunda na ga yana kallon aswaki kuma na san yana son aswaki, saboda haka sai na gano cewa lallai yana son yi amfani da shi. Qultu, sai na ce a khudhu lak, a karɓo maka, tunda ya kamata a ce duk wata mata kirki ta gane mai mijinta yake so da abin da mijinta baya so, kamar yadda Nana Aisha take koya wa mata zaman aure a wannan hadisin. Saboda haka bayan da Nana Aisha ta ce a khudhu lak, a karɓo maka aswakin, fa ashara bi ra'sihi an na'am, sai annabi sallallahu alaihi wasallama yayi nuni, ma'ana ya daga kansa, eh, ma'ana a karɓo min ina so. Hadha lafazun lil Bukhari, wannan lafazin na Bukhari ne. Wali muslimin nahwu, shi ma Muslim yana da wani lafazin irin wannan. Abin da nake so da rufe da shi a ƙarshe a wannan hadisin, shin annabi sallallahu alaihi wasallama mutuwar dai, shin mutuwa ce ta cuta ta rashin lafiya ta salin alin, ko a'a waɗansu ne suka kashe shi? To ko shakka babu, lallai malaman tarihi, ko in ce waɗansu daga cikin malamai, lallai sun tafi akan cewa annabi sallallahu alaihi wasallama wancan ciwon ajali da ya a cikin ɗaki cuta ce wacce kashe shi aka yi, ba mutuwa bace ta salin alin. Me yasa suka ce haka? Suka ce saboda a baya, a shekaru da suka shuɗe kafin wannan lokacin, akwai lokacin da Yahudawa, kamar yadda kowa ya sani, Yahudawa sun sha yin target don su kashe shi shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama, amma ba su samu sa'a ba. Wata rana sai suka haɗa target da poison, suka sa poison a jikin nama, naman akuya ko kace naman tinkiya, domin sun san annabi sallallahu alaihi wasallama yana so. Suka dafa da shi a ciki, saboda abin da suka tabbatar a iliminsu kuma abin da suka sani shine wannan poison din wani irin poison ne Wanda in dai mutum ba annabi ba ne, in dai ya ci shi ba zai shura ba, a gurin zai faɗi ya mutu. Saboda haka sai suka zuba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi cikin wannan naman, wai dan su tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallama da gaske annabi ne ko ƙarya ne, sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da suka zuba naman, suka dafa ko poison din cikin wannan naman, ko shakka babu waɗansu malaman suka ce Allah subhanahu wataala ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ga nama nan za a kawo amma da poison a ciki. Waɗansu kuma suka ce a'a, lokacin da aka kawo naman, suka kawo Annabi kyautar naman dan su gwada shi su gani. Dama Allah ya gaya masa Yahudawa suna son su gwada shi amma da poison a ciki, amma ya haƙuri ya ci poison ɗin, ba abin da zai faru. Waɗansu malaman suka ce sanda Annabi sallallahu alaihi wasallama da hannunsa mai albarka ya ɗauko naman dan ya ci, naman ya gaya masa cewa an dafa ni da poison. Amma saboda Allah subhanahu wataala ya tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallama cin poison ɗin ba abin da zai masa, in ya ci ya ci iska, ba abin da zai faru a lokacin. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama duk da ya tabbatar da haka ya kai naman bakinsa. Me hikimar yin haka? Abubuwa ne kamar haka. Hikima ta farko shine lallai su waɗannan Yahudawan tun daga duniya, ko kuma ba ta ƙarƙashin harshen annabin ba ma kawai, a'a, su da kansu sun kafa wa kansu hujja cewa wannan annabin Allah ne, domin poison ne suka kawo wanda in dai ba annabi ba ne in ya ce na mutuwa take, gashi sun kawo annabi ya ci kuma bai mutu ba, gashi da ransa, amma saboda ba su da mutunci ba su karɓi musulunci ba. Kaga da iya wannan su wannan Allah zai kafa musu hujja ranar gobe kiyama, ya ce ku da kanku kun ɗauko poison ɗin da in ba annabi ba ne mutum in ya ce na mutuwa, kun san haka, amma kun bashi ya ci bai mutu ba, amma kun ƙi yin imani, shi kaɗai ya isa hujja. Sannan hikima ta biyu da malamai suka ce yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci wannan poison ɗin shine Allah subhanahu wataala yana son Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga cikin mutanen da suke sun yi shahada, domin shahada wani babban abu ne wanda ba kowa ba ne Allah subhanahu wata'ala zai sanya ya rabauta da ita. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi ya ci wancan. Bayan ya ci, a ƙarshe kuma Allah subhanahu wata'ala ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi shahada ta fuskar me? Zai yi shahada ta fuskar wancan poison ɗin da ya ci. Shi yasa malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance lokacin da ya zo ciwon ajali ya kama shi, to Allah subhanahu wata'ala ya taso da wancan poison ɗin wanda yake dama ya ci shi tun shekarun da suka wuce. Sai Allah subhanahu wata'ala ya sanya aka taso da wancan poison ɗin domin me? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zamana cewa shi ma yana cikin waɗanda suka yi shahada, waɗanda kashe su aka yi saboda ɗaukaka kalmar Allah. To waɗannan su ne hikimomi guda biyu dan Allah ya kafa wa waɗannan can Yahudawan hujja da abin da su da kansu sun tabbatar da haka. Abu na biyu, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga cikin shahidai, cikin waɗanda su ma sun yi shahada, don ya samu lada irin na shahidai. Da wannan muke roƙon Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, Allah ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Wa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.